Fa ga bukin zuwa babu zani jama'a, Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, a shekaran jiya ya gudanar da wani muhimmin taro a ƙasar Burkina Faso, a babban birni na ƙasar Ken. A lokacin da yake tattauna, ya bankaɗo sirruka da dama na abin da ya shafi kwanciyar hankali a waɗannan yankuna namu da kuma sauran manyan ƙasashe waɗanda suke ɗaurewa Turawa gindi ɓangaren ci gaba da matsawa yankunanmu da abin da ya shafi ta'addanci. Jama'a, dalilin da yasa na ce muku ga bikin zuwa babu zane, kun san mutumin naku bana jin Faransanci da yawa, sai na je na tarjamo ne. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce kun sha, amma kafin mu fara, ku saurari wannan bidiyon da kyau kafin mu je. Yalla, ku ci gaba da saurari ku sha.
Dans cette diplomatie, nous avons décidé de dire la vérité. Il y a bel et bien deux bases, une vers Kandi et l'autre en allant vers Porga ou je ne sais pas quelle localité. Des pistes ont été réaménagées à plus de 3000 mètres de long. Des avions atterrissent. Les gens équipent et forment les terroristes là-bas. Nous avons des enregistrements audio d'agents français au Bénin là-bas qui se jouent les centres des opérations des terroristes. Ils montent les opérations avec eux. Ils les aident à se soigner.
To jama'a, ga labari da ɗumi shi, ku saurara ku jiya. A ranar 11 ga watan Yuli shekara ta 2024, a shekaran jiya kenan, ranar Alhamis, Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya kasance tare da 'yan ƙasar shi da kuma manyan sojawa a cikin ƙasar waɗanda suke kula da harkokin abin da ya shafi tsaro. Kaɗan daga cikin abubuwan da aka tattauna, na farko, kamar maganar da shugabannin ƙasar Nijar suka yi cewa dalilin da ya sa ba za su buɗe boda tsakaninsu da ƙasar Benin ba. Yau Kaftan Ibrahim Traore ya fito ya yi wannan bayani. Ya ce yana da shaidu, ku saurara da kyau jama'a, yana da shaidu cewa a ƙasar Benin akwai sansanin soja guda biyu na sirri na ƙasar Faransa waɗanda suke a Benin a tsugunne, suna ba 'yan ta'adda gudunmuwa, suna koya musu yadda suke yaƙi da sojawanmu, suna zuwa suna kashe su kamar yadda muke gani. Ya ce yana da shaida sosai da kanshi. Bai tsaya a nan kaɗai ba, ya ƙara da cewa a ƙasar Cote d'Ivoire ma akwai wata cibiya wacce take gudanar da rashin tsaro da kuma taɓarɓarewar zaman lafiya na ƙasar Burkina Faso. Yana da wannan hujja kamar yadda ya bayani a cikin bidiyon shi a ranar 11 ga wannan watan da muke ciki, shekara ta 2024. Ya ce a ƙasar Cote d'Ivoire ma akwai wannan sansani da suke gudanar da waɗannan abubuwa waɗanda ba su dace ba. Inda mutane da dama sun sani kuma suna faɗa cewa dama shugaban ƙasar a Cote d'Ivoire Watara, ba ma Watara ba, Watara shina ɗaya daga cikin karnan farauta na ƙasashen yamma a cikin Afirka da kuma talan na ƙasar Benin. Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, bai tsaya a nan kaɗai ba, ya ƙara da cewa ya yi tir da Allah waddai da yunƙurin kawo cikas ga mulkin ƙasar Burkina Faso da aka yi a ƙasar Cote d'Ivoire. Kenan jama'a, raɗe-raɗin da aka yi na kwanakin baya cewa an so a yi juyin mulki, wannan magana ce yau Ibrahim Traore yake faɗa a fakaice domin mutane su gane cewa kenan juyin mulkin da aka so a yi mishi ta ɓangaren Cote d'Ivoire, wannan matsalan ta zo kenan, waɗanda suka zo da ba su samu nasara ba gudu suka yi a wancan yanki, saboda mi? Can ma matattara ce ta 'yan ta'adda, tunda Faransawa na can, ai 'yan ta'adda sun ƙare. Ya ƙara da cewa ya kamata al'umman waɗanga ƙasashe biyu su sani cewa su ba su da matsala da mutanen da suke cikin ƙasar Cote d'Ivoire, sannan kuma again ba su da matsala da mutanen da suke ƙasar Benin, amma suna da matsala da waɗanda suke da mulki a ƙasar Cote d'Ivoire, sannan kuma nafsashai suna da matsala da waɗanda suke mulki a ƙasar Benin. Ya fito ƙarara ya faɗa kamar yadda al'umma kuka sani cewa dama waɗannan shugabanni ne waɗannan ƙasashe karnan farauta ne na ƙasashen Turawan yamma. Don haka a ƙarshe jama'a, muna kira da babban murya zuwa ga 'yan gwagwarmaya da kuma 'yan ƙasa masu albarka. Wallahi ku ci gaba da tashi tsaye da addu'a akan waɗannan ƙasashe namu masu albarka. Allah ya ƙara tabbatar muna da waɗannan shugabanni akan dugagensu domin mi? Don su tabbatar muna da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma abubuwa da dama na ci gaba a cikin ƙasashenmu. Jama'a, kar ku manta, ire-iren waɗanga sojawa mun same su a shekarun da suka gabata, aka zo aka yi makirci duk yadda za a yi, sai da aka gefe da gwamnatinsu saboda an san cewa suna so su gyara ƙasashensu ne. Kan mu yarda ire-iren waɗanga mutane wallahi su suɓuce muna. Idan suka suɓuce muna, wallahi za mu shiga cikin halin da ba mu yi tunani ba. Ko ba komai ba dai, ƙasar Libya darasi ce ga duk wani ɗan Afirka ya kamata ya sani. Wallahi 'yan gwagwarmaya, Ku tashi ku yi gwagwarmaya. Mutane, mu fidda ƙiuya, wallahi mu koma gida mu je mu gina ƙasashenmu, mu koma gida mu je mu ɗauki bindiga mu kare ƙasashenmu daga waɗannan Turawa. Kar ku manta, a kwanakin baya ma daga Faransa an yi wannan bayanin cewa ya kamata nan da shekara 10 Turawan yamma su sake dawowa a Afirka, su zo su sake muna mulkin mallaka kamar yadda suka yi ma kakin nan mu, suka saida su, suka bautar da su, suka azabatar da su. Wallahi ya kamata mu farka. Wannan abin da kuke gani, kuna kallon hauka muke yi, kuna kallon bamu da aikin yi ne, kuna kallon bamu da lokaci ne ba muke zauwa muna bidiyoyi. Wallahi mun san abin da muke. Ya kamata kuma ku farka daga baccin da muke yi. Ai Afirka, mu farka.